Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na shirin zawarcin ɗan wasa João Palhinha. An bayyana cewa ƙungiyarsa ta Fulham tana daraja ɗan wasan akan kusan fan miliyan 80, kuma tuni ta yi watsi da wani tayin fan miliyan 60 a wannan bazarar daga wata ƙungiyar gasar Premier League, in ji Sky Kabe. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina ta ƙi amincewa da tayin aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a kan ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ta Sofyan Amrabat a cikin sa'o'in da suka gabata kaɗan, in ji ɗan jarida Di Marzio. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tare da dillalin 'yan wasan nan Jorge Mendes na matsawa ɗan wasa Ansu Fati ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a matsayin aro. Amma an bayyana cewa koyaya ɗan wasan gaban na ƙasar Sifaniya ya fi son ya shiga wata babbar ƙungiya kamar Liverpool ko kuma Atletico Madrid, in ji John Marty. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na son a biya ta kusan fan miliyan 45 a kan ɗan wasan ta Cole Palmer. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙungiyar ta Manchester City da Chelsea a kan cinikin ɗan wasan, in ji Fabrizio Romano. Haka zalika an bayyana cewa matashin ɗan wasan ƙasar Ingilan yana son barin ƙungiyar ta Manchester City, in ji jaridar Lebo. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers a kan cinikin ɗan wasan ta Matheus Nunes. Yanzu abin da ya rage shine cimma bayanan ƙarshe akan sharuɗan sirri da ƙa'idar biyan kuɗi, sannan kuma a sanya hannu kan yarjejeniyar. An bayyana cewa yarjejeniyar an amince akan biyan kusan euro miliyan 55. Ɗan wasa Matheus ya amince da sharuɗan sirri a makon da ya gabata da Manchester City. Nunes ya matsa sosai domin ganin wannan yarjejeniyar ta faru. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta amince da yarjejeniyar ɗaukar aron ɗan wasa Clement Lenglet daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. An bayyana tattaunawar a ranar Talata, yarjejeniyar tana kan aiki yayin da Lenglet ke shirin tafiya ƙasar Ingila domin a gwada lafiyarsa. An bayyana cewa ƙungiyar Al-Shabab ta ƙasar Saudi Arabia ta dage kan yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Yani Carrasco tun a watan Yuni, amma har yanzu ƙungiyar Atlético Madrid na jiran samun tayinsa daga ƙungiyar a hukumance. An bayyana cewa Atlético Madrid ba ta da niyyar karɓar kowane tayinsa idan lokaci ya ƙure ana dab da rufe kasuwar bazaran nan. Suna buƙatar karɓar tayin ɗan wasan da sauri ko kuma yarjejeniyar ta rushe. An bayyana cewa Carrasco ya riga ya amince da yarjejeniya da ƙungiyar Al-Shabab. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Hugo Ekitike ya kasance ingantaccen zaɓi a kan jerin burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt. Yanzu yana jira ya ga ci gaban yarjejeniyar Randal Kolo Muani zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Haka zalika an bayyana cewa tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta gasar Premier League ita ma ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG akan ɗan wasa Ekitike. Kamar yadda aka rawaito, yana ɗaya daga cikin jerin sunayen da ƙungiyar take la'akari da su. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United na dab da ɗaukar ɗan wasa Yuri Alberto da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Corinthians. An bayyana cewa West Ham United ta shirya ɗaukar ɗan wasa Yuri Alberto tare da tattaunawa tana kan matakin ci gaba. Ba a gama yarjejeniyar ba tukunna, amma West Ham United na sha'awar kammala yarjejeniya a cikin sa'o'i 24 tare da cimma yarjejeniya ta sirri ga ɗan wasan. An tabbatar da bashi ta yin kwantiragin shekaru 5 da zaɓin ƙarin shekara ɗaya. An bayyana biyan fan miliyan 18 tare kuma da sanya kaso 40 na siyar da ɗan wasan da aka haɗa a cikin yarjejeniyar a nan gaba. A nan kuma tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United da wakilin ɗan wasa Jesse Lingard na ci gaba sannan a hankali. An bayyana cewa West Ham za ta hanzarta tattaunawa a kan yarjejeniyar ɗan gajeren lokaci kamar yadda Lingard yake a matsayin ɗan wasa na kyauta kuma yana iya koma ƙungiyar ko da bayan an rufe kasuwa ne. Kawo yanzu an bayyana cewa ɗan wasa Lingard yana ci gaba da ɗaukar horo tare da tawagar farko ta ƙungiyar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham tana ci gaba da matsawa sosai wajen ganin ta ɗauki ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla Lucas Ocampos. Jaridar Marca ta bayyana cewa Fulham Ta ƙaddamar da tayi ga Ocampos, kuma ta kusa cimma yarjejeniya da ɗan wasan ɗan ƙasar Argentina. A halin yanzu, Fulham ba ta cimma yarjejeniyar komai da Sevilla ba, amma dukkan ɓangarorin ƙungiyoyin biyu suna son cimma yarjejeniyar nan ba da jimawa ba. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla sun tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal domin neman ɗaukar ɗan wasan Rob Holding, wanda har yanzu ana sa ran ɗan wasan zai iya barin ƙungiyar ta Gunners. Arsenal na fatan siyar da ɗan wasan Rob Holding. Mai tsaron bayan na ƙasar Ingila yana kan idanun ƙungiyoyin Sevilla da Mallorca, waɗanda suka tambayi Gunners game da kuɗin sayansa, a cewar Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Eden Hazard ya bayyana makomarsa, a cewar bayanai daga Foot Mercato. Ɗan wasan gaban na ƙasar Belgium yana shirin sanar da yin ritaya daga buga wasan ƙwallon ƙafa yana da shekaru 32. Kwantiragin ɗan wasan da Real Madrid ya ƙare ne a ranar 30 ga watan Yuni. Ɗan wasan ɗan ƙasar Belgium ya shafe shekaru 4 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma har zuwa yanzu ba shi da ƙungiya. Ya samu tayi da dama domin ci gaba da buga wasan ƙwallon ƙafa a ƙungiyoyi da dama, amma da alama babu ƙungiyar da ta gamsar da ɗan wasan. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Udinese tana zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, Emmanuel Dennis. An bayyana cewa ɗan wasa Dennis bai samu tagomashi a ƙungiyar Nottingham Forest ba ƙasa da shekara guda da shigarsa ƙungiyar ta gasar Premier. Yanzu haka Udinese ta shirya tsaf domin ba shi damar farfaɗo da rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa, yayin da take neman wanda zai maye mata gurbin ɗan wasanta Beto, wanda ke shirin kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton a wannan makon. A nan ma dai an bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton, Alex Iwobi, zai iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham kafin ƙarshen kasuwar cinikayyar 'yan wasan nan. Jaridar Talksport ta rawaito cewa ƙungiyar Fulham ta tattauna da Everton domin siyan ɗan wasan na Najeriya. Tsohon ɗan wasan na Arsenal zai iya koma London shekaru 4 bayan ya bar Arsenal zuwa Everton. A halin yanzu, shekara ɗaya kacal ya rage wa ɗan wasan na Najeriya a kwantiraginsa da ƙungiyar ta Everton. Rahoton ya kuma ce Everton a shirye take ta raba gari da ɗan wasan mai shekaru 27 saboda gudun kada ta rasa shi a kan kyauta. Tare da ALB Data Sub za ku iya kallon wasannin gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai, wasannin gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Datar ALB za ta ba ku damar kallon wasannin manyan league league guda biyar na Turai, wanda suka hada da gasar La Liga ta ƙasar Sipaniya, gasar Serie A ta ƙasar Italiya, Bundesliga ta ƙasar Jamus, da kuma gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa. Muna maraba da ku a koda yaushe akan manhajar application ɗinmu ALB Data Source. Ga masu buƙatar son kasancewa a koda yaushe akan intanet, maza ku garzaya Play Store na kan wayar ku domin ku yi downloading ɗin application ALB Data Sub. Muna sayar da datar MTN kowace iriya ce, muna sayar da datar Airtel mai sauƙi, datar Nine Mobile mai ƙarko, tare da datar Glo mai ingancin gaske. Duka a cikin application ɗin ALB Data Sub. Ga masu burin yin magana da mu, za ku iya mana magana akan manhajar WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye a lambar waya 09065544250. Bugu da ƙari, kuna da damar bin mu a shafinmu na intanet albdatasub.com.ng. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.